Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda uwar gijiyata kin jefa ni cikin wani ruɗaɗɗen yanayi. A jiya da daddare kin shiga cikin maƙurar tashin hankali, amma kuma gashi yanzu na ganki ranki fes tamkar ba kya tare da wata matsala. Shin wani abin ya faru ne? Ko kuwa an janye maganar girkar ne ko kuma an samu mafita ne a kan lamarin? Ko ɗaya ba a janye ta ba kuma ba a samu mafita ba. In ma son samu ne, to in ma sun samu to ni ban sani ba. To me ya faru da har ya sauri gami da yin nasarar sauya ki cikin ƙanƙanin lokaci haka? Na yi fira ne da abokina da na daɗe ban gan shi ba. Waige-waige kuyanga Jazila ta fara da niyyar ko son ganin inda akwai wani a kusa da ita, amma ko motsin mutum bata ji ba. Kai in ka ɗauke kukan tsuntsaye da ke shawagi ba abin da ke a wurin. Sai da ta haɗiye wani abu da ya tsaya mata a maƙogwaronta ta ce, fira kuma da aboki namiji kuma? To a ta yaya hakan ta kasance? Ni dai a iya sani na ba wani ɗa namiji da yake da zarrar da zai iya shigowa nan inda kike. Kuma a iya sani na da ke ban taɓa ganin ki da wani a matsayin aboki ba. Sai da Gimbiya Junaina ta saki murmushi sannan ta ce da ita, ai ba lalle ne ki san shi ba domin ni kaina na daɗe ban gan shi ba. Rabona da shi tun kafin waɗannan matsalolin su zo su cunkushe rayuwata. Duk da dama ba ganin shi nake ba sai dai in ji muryarsa ko in ga inuwarsa. Wani lokacin ma sai dai ya zo min a siffar filfilo ko in ce malam buɗa mana littafi. Ta ƙare zancen nata tana mai faɗaɗa fara'ar fuskarta. Anya kina lafiya uwar gijiyata? Shin kin san me kike faɗa kuwa? Duk kin hargitsa min tunanina, ina jin tamkar kina son ki haukata ni ne. Kai tsaye zan ce da ke ni ban gane komai da kike faɗa ba a duk cikin zancen da kike. In ba juya min tunani na sama zuwa ƙasa da kika yi ba. Kin ga duk ki manta da wannan zancen, me yake tafe da ke? Domin duk yadda zan yi miki bayani ba za ki gane ba. Ki yi haƙuri ya shugabata, amma ba zan iya samun nutsuwar ruhi da na gangar jikina ba. Ma damar ba ki yi min bayani dalla-dalla inda zan gane ba. To me kike so ki sani bayan na riga da na faɗa miki iya abin da ya kamata ki sani? Tun ƙuruciyata muke tare da shi, ke in taƙaice miki har wasan ƙasa mun yi da shi a baya. Ko a wancan lokacin da nake zaune a keɓantaccen gidan can, a lambu yakan yawan faɗo min a rai har in rinƙa tunanin ga shi a tare da ni muna zaune muna hira. Ke wani lokacin ma har gani nake yi kamar ga shi mun yi aure ni da shi. Muna rayuwa cikin farin ciki da walwala. Ke in taƙaice miki har da 'yan yaranmu a tare da mu. Ta ƙare zancen tana mai rufe fuska da tafin hannunta alamun jin kunya. Wata irin zabura kuyanga Jazila ta yi tana mai fara ja da baya. Alamun ta fara tsorata da lamarin Gimbiya Junaina. Daga ƙarshe ma zurawa da gudu ta ta nufi sashin Malikat Juwairiya sai faman numfashi take. Ta ce da ita, Malikat, Allah ya ƙara miki tsawon rai, da akwai babbar matsalar da take gab da rusa duk wani tanadi da buri da kike da shi a kan Gimbiya Junaina. Ban gane ba, me kike shirin faɗa min? Ina ita gimbiyar take kuma me ya same ta? Tana lafiya amma ba lau ba. Nan ta kwashe labarin duk abin da ya faru da kuma wanda ta ji. Wata irin faɗuwar gaba ce ta riski Malikat Juwairiya har bata san sanda ta miƙe tsaye ta nufi hanyar lambun masarautar ba. Duk abin da za ki ce sai dai ki ce. Amma na rantse da wanda raina yake a hannun shi, ba zan yarda wannan matar ta samu damar da za ta ɗora ko da hannunta a saman jikina ba. Da hakan ta kasance gara rayuwata ta ƙare a cikin watan gaririya da kuma rashin sanin madafa. Ke har gara in koma cikin daji da rayuwa ni kaɗai tare da dabbobi da in amince da ita. Cikin sanyaya murya gami da kwantar da ita tare da niyyar son janyo hankalin Gimbiya Junaina akan abin da take son cewa da ita. Malikat Juwairiya ta ce da ita, haba jikata, me ya ruɗe ki har kike ƙoƙarin aikata kuskuren da ba zai Ba zai miki daɗi ba har zuwa sauran ko ragowar rayuwar da kike da ita. Cike da zallar tsiwa Gimbiya Junaina ta ce da ita, ba ni ke ƙoƙarin aikata kuskure ba. Ke ce mai ƙoƙarin aikata shi, ki sa kanki cikin bala'i da masifar da baki taɓa ji da gani ba. Wace ce bokanya Aziza? Me ta tsare wa kanta bare har ta tsare ma wani? Ita kanta tana buƙatar agaji balle har ta iya taimakawa wani. Ba abin da take da kuma take faman dakon shi face ƙazanta, jahilci, duhun kai da rashin sanin kanta. Kalli kayan jikinta da gashin kanta duk ya biya cikuikuye tamkar mahaukaciya. Haka nake ganin ta a idona. Me zai sa in bata amannar rayuwata? Sai ka ce ni ma irin ta ce. Da sauri kuma a fusace Malika Juwairiya ta ɗago tana kallon ta. Na rasa me ma za ta ce da ita, sai ta ji kamar ta ƙyale ta ta je ta yi duk abin da take so, sai ta ji wani ɓangare na zuciyarta na tursata, yana tausarta. Tashi ta ta nufi inda take a tsaye ta kamo hannunta suka dawo suka zauna, sannan ta sake cewa da ita, me yasa kike da taurin kai ne? Duk fa wannan faɗi tashin da nake a kanki nake yin shi. Ko kin manta abin da ya faru da ke a safiyar nan? Kuyanga Jazila ta faɗa min wai har gane-gane kin fara. Ta ya zan iya barin ki, ki ci gaba da zama a cikin wannan halin? Wata rana za mu iya rasa ki gaba ɗaya. Ni kam zuciyata ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗaukar haka ko jurar hakan. Ina mai tabbatar miki duk wani abu da ya dame ki komin girmansa, Bokanya Aziza ta isar miki, za ta yi duk iya yanda za ta yi ta ga ta magance miki ko mene ne ya dame ki. Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru sai alkhairi. Na tabbatar miki da hakan. Sai da Gimbiya Junaina ta turo bakinta gaba sannan ta ce, ni fa na riga da na gama maganata. Ba kuma zan taɓa canzawa daga matsayata ba. Ya rage naki ko ki sallame ta ko kuma ki aje ta. Dan na ga da alama gab kuke da fara bauta mata. Duba da yadda kika sakankance gami da miƙa lamuranki a gare ta. Ni ba zan iya aikata wannan kuskuren ba. Ko ƙazantar jikinta kawai ta isa abin gudu da ƙyanƙyami. A harzuƙe Malikar Juwairiya ta miƙe tare da cewa, na gaji da wannan yawo da hankalin da kike min. Na bi ki ta lalami gami da lalima. Har ƙasƙantar da kaina a gaban ki na yi duk don yunƙurin sama miki lafiya ne. Sai wani faman turjewa kike yi gami da botsarewa, to bari ki ji. Ba wai fin ƙarfi na kika yi ba ko wani abu makamancin haka ba. Ina yin hakan ne don son ganin an yi komai cikin nutsuwa da lumana. Ke ko da uwarki Sarauniya Junayya da na haifa da cikina bata isa na tsara ko na gindaya sharaɗi ta ce a'a ba, balle ke ƙaramar yanyar ɗiyar cikina. Ɗiyar cikina baki isa ba, ke har wace ce ta zan ce ga abin da za a yi ki ce ba haka ba? Tsarin ki kike son a yi, ko kin manta ƙasa guda mai ƙarfin mulki da ikon faɗa a ji na mulka? Sai ke kaɗai ki gagare ni, to hakan ba za ta yiwu ba. Ko ki yarda ko kar ki yarda, sai bokanya ta yi aiki a kanki. Sai ta raba ki da aljanun da suke tare da ke gami da karya sihirin da yake damun ki. Ya rage naki ki mutu ko ki rai. Ki zauna a cikin masarautar nan ko ki bar ta. Amma muddin kina raye kuma kina zaune a cikin masarautar nan gami da amsa sunan Gimbiya Junaina, to sai kin amince da abin da na zo miki da shi. Shi ne ƙarshen zance kuma matsayata. Sai da bokanya Aziza ta haɗiye wani tuƙuƙin baƙin ciki da ya tokare mata maƙoshinta sakamakon sauraron irin cin mutunci gami da cin zarafin da Gimbiya Junaina take mata. Sannan ta ce, ki bi ta a hankali, don bai kamata ki mata tsiya-tsiya ba ko ki mata ta dole. Idan kuma saboda rashin yardarta wani abun ko wata matsalar ta taso fa, wa gari ya waya kuma aikin me kenan aka yi? Kar ki ce haka mana ya ki wannan bokanya, ko kin manta mu ke da iko da ita ba ita ke da ikon juya mu yanda ta so ba. Mu muka haife ta ba ita ta haife mu ba. In dai ba aikinki ne zai samu matsala a ta dalilin rashin ƙin amincewarta ba, to ki fara shirin aikinki a daren yau. Ba wai na ƙi ta taki ba ne ba, ba kuma ina jin tsoro ko tunanin wata matsalar ba, a'a. Muna da wata hanyar da za mu bi ko mu yi amfani da ita a ci nasarar abin da muka sa gaba. Kai tsaye dai ina nufin muna da zaɓi biyu ne a wannan matsalar.
Sai dai fa na biyun yiwuwarsa kamar da wuya, wai gurguwa da auren nesa. A to ai abin ya zo da sauƙi, yi maza ki faɗi ɗayan mu ji ko ya fi wannan sauƙi. Ni kaina zan so a samu wata hanyar da za a yi ta yi daidai da ra'ayin shalelena. Amma me abu mai wahala daga ciki? Ta ƙare zancen tana mai faɗaɗa fara'ar fuskarta. Tafiya ce dai miƙaƙƙiya domin sai mun kai ga zuwa tsibirin Zimbar. Da ita tsibirin Zimbar dai tsibiri ne da yake a tsakiyar tekun Bahar Maliya ta kudu maso yamma. A can ne za a samu makarin cutar aljanun da ke bibiyarta. Dole za mu tafi da namiji guda ɗaya ko da bawa ne. A can dai tsibirin Zimbar ɗin dai da akwai wani ɗan ƙaramin kogo wanda ruwa ke kwaranya a cikinsa gami da gudana a kowace safiya da yammaci. Babban abin da ake so shine ta wanka da wannan ruwan kuma a cikin kogon na tsawon mako 2. Bayan haka da akwai wani haɗin tsimi da zan yi mata na sha gami da turaren hayaƙi da shan wanda duk na gaje su a wajen kakan kakana. Bayan wannan sai mun aikata abin da kusan shine zuciyar ko ƙashin bayan duk sauran da muka yi. Ta ɗan tsagaita ba tare da ta ida bayanin ba, ki idasa faɗa mana bokanya Aziza, ni har na ƙagauta in ji ƙarshen batun. Dan ga dukkan alamu shine zaɓi mafi sauƙi. Cewar Malikat Juwairiya, a'a ba a haifan ɗan kuturu har sai ya shekara da yatsa. Kar ki zamanto cikin masu zakwaɗi gami da saurin yanke hukunci idan sun ji labari. Waɗanda ake ma karin magana daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Domin wannan shine rabin aikin da za mu yi a cikin wannan tsibirin dai daga can sama. Fadar shugaban aljanu ce. Idan har muna so mu isa wannan fadar lafiya kuma mu fito lafiya to mu bi dokar wurin. Ma damar mun tafi da namijin da na ce miki tun da fari. Daga nan sai mun yi sadaukarwar jini sannan sai mu ƙarasa tsakiyar fadar tare da wannan saurayin ɗan shekaru 20. Wannan abin da za mu yi shi ne zai taimaka mana mu samu damar aikata abin da muke so. Ke ko bokanya Aziza, mene zai haɗa mu da fadar aljanu har mu kai ga tunkarar inda take? Malikat Juwairiya ta katse ta da tambaya, kar ki damu ya ke shugabata. Ba abin da zai faru da mu, in dai tun da farko mun yi wannan yankan, shi kenan sarkin aljanun zai ba mu damar da za mu yi duk abin da muka je yi. Ba zai taɓa mu ba har mu gama. Kin ga bokanya Aziza, ki dakata da tsawaita wannan dogon bayanin, ki faɗa min abin da za mu aikata a gurin in ji. Idan mai yiwuwa ne domin ni na ƙagara in ji. Ga shi na ji sai ambatar namiji kike. Shi kuma wacce uwar zai aikata mana a can? Ki gafarce ni bisa kuskuren da na aikata. Shi wannan namijin da kika ji ina ta faɗa, za mu ɗaura aurensa ne da Gimbiya Junaina amma auren ƙarya ne. A cikin wannan fadar ta aljanu za a ɗaura auren. Da zarar an ɗaura wannan auren asalin shaiɗanun da aka turo har suka samu nasarar auren ita Gimbiya Junaina za su rabu da ita rabuwa ta har abada. Muna dawowa sai ku sallame shi, shi kuma ya sawwaƙe mata, ta samu wani daga baya wanda take so ta aure shi. Attajiri ko mai mulki, shi kenan ƙarshen aikin. Wata irin zabura Gimbiya Junaina ta yi gami da miƙewa tsaye, idanuwanta kawai take rabawa tsakanin Malikat Juwairiya da kuma wacce ta kira kanta da suna Bokanya Aziza. Ko uffan bata ce da su ba bayan ta gama kallon su, kallon da ke tattare da ma'anoni daban-daban. Wani sautin kuka ne ya fito daga can ƙasan zuciyarta wanda kai tsaye zai iya raunana ko karya zuciyar mai sauraron ta. Hanyar ɗakin da ta nufa har tana haɗawa da gudu, ko da ta isa ƙofar ɗakin ta maido ta rufe da ƙarfi. Sai a sannan Malikat Juwairiya ta maido da hankalinta akan Bokanya Aziza ta ce da ita, "Haba Bokanya Aziza, me zai sa ki kawo irin wannan maganar? Duka duka Gimbiya Junaina nawa take da har za ki kawo mata maganar aure? Auren ma mai cike da rashin gata. Aure a cikin tsakiyar tekun ruwa ba tare da shagalin komi ba. Sai ka ce ba 'yar sarauta ba, jinin sarauta ce fa. Kuma sarauniyar gobe ce, ta yaya hakan za ta faru? Ai girma da matsayin Gimbiya Junaina ya fi gaban haka. Allah ya ja da zamaninki, ki yafe ni, ba wai na kawo wannan batun ba ne don son tozartarwa ko cin mutuncin Gimbiya Junaina ba, a'a maslaha ce na kawo domin wannan zaɓi na biyun da kike gani kamar ya fi wuya. Na fi ba ta tabbaci gami da amanna in aka aikata Kamar yadda na ce, za ta rabu da duk wata matsala da take fama da ita har abada. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.